Assalamu alaikum. Wato wannan rikici da ke tsakanin ƙasar mamaya, ƙasar azzalumai, ƙasar Yahudawa Israel da kuma ƙasar Iran, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka da ya taimaki ƙasar Iran bisa wannan namijin ƙoƙari da suke yi. Domin wannan ƙoƙari ya zamto duk duniya, ko kuma in ce a wannan region ɗin, in ban da ƙasar Iran, cin kashin da za a yi wa Larabawa da Musulmai, na rantse da Allah abin sai ya wuce haka. Wato yanzu an wuce lokacin da Iran Shi'a ne ba Sunni ba ne ba kaza ba. Su Sunnin me suka yi wa duniyar Musulunci? Wayannan bayan Allah duk duniya kowa ya san zaluntar su ake Falistinawa. Abin da ake yi a Gaza wato zalunci ne, gurguzun zalunci ne. In ka cire Amerikawa da 'yan Ingila da sauran ƙasashe waɗanda ba su haɗa komai da bayan Allah nan ba, ba Larabawa ba, kawai wannan humanity ɗin suke dubawa. Wallahi in ka cire su, ƙasar Iran ita kaɗai zaka sanya waɗanda suke da alaƙa da Musulunci, wanda suke da gasken gaske ba a fatar baki ba, domin su kaɗai suke nuna tausayawansu da kuma agajinsu ga waɗannan bayan Allah. Kuma wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi, a tausaya wa mutum, a kai mishi agaji a lokacin da yake nema. Magana ake yi service to the humanity. Amma waɗannan Larabawa, duniyar Musulunci ta koma lusarai. Larabawa sun zama lusarai, sun zama wato yanda ka san karnuka, kamar ba zuciya bace a cikin kirjinsu. Ana yi wa 'yan uwansu wannan cin kashin, sun koma karnukan Amerika, sun koma karnukan Ingila, sun koma karnukan Faransa. Wallahi azim, yau a ce ƙasar Amerika ita take yakan Israel, za mu mara mata baya, za mu kuma roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ta, ya agaje ta, ya bata nasara a bisa wannan yaƙi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya wato kaskanta ƙasar Israel da masu mara mata baya. Allah Ta'ala ya kaskanta su, Allah Ta'ala ya rusa su. Su kuma ƙasar Iran da suka ɗauko wannan aiki, Allah Ta'ala ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ba su nasara a bisa wannan yaƙi da suka ɗauko. Allah Ta'ala ya kawo al'umman Gaza ɗauki ta inda ba sa tsammani, da dukkan wasu azzalumai na duniya. Allah Ta'ala ka dirkake su, Allah Ta'ala ka kaskantar da su, Allah Ta'ala ka kai su ƙasa. Allah, duk wani wanda ake zalunta a ko ina a faɗin duniya, Allah ka kawo mishi ɗauki. Duk wani azzalimi a ko ina yake, Allah Ta'ala ka dirkake shi. Duk wani mai goyon bayan zalunci, kowaye shi, musulmi ne ko ba musulmi ba, domin daidai daidai ne ko ba musulmi ya aikata shi ba, rashin daidai rashin daidai ne ko da musulmi ya aikata shi. Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmai, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai kuma yarda da shi.
Saboda ba abin farin ciki ba ne don Isra'ila ta kai wa Iran hari. Sai dai me, mu muna goyon bayan ƙasar Iran inda gaske take, shine magana. Domin misali, ku kalli wannan nasu tsohon shugaban ƙasansu Raisi, a jirgi ya mutu, wanda ana kyautata tsammanin kashe shi aka yi, ba abin da Iran ta iya yi. A'a, kashe Ismail Haniya, shugaban Hamas, a yankin su kuma a ƙasar su, ba abin da ta yi. Aka kashe Qasim Sulaimani tun a lokacin wannan abu gaba ta wannan rikicin na Falastini ma bai taso ba, Amerika ta kashe shi, ba abin da ta iya yi. Kai, an zunguru goshinta ya fi so 10, ba abin da ta iya yi. To alamu yana nuna cewa Yahuda ba sa tsoron uban kowa a duniya, ƙungiya ɗaya suke tsoro, ita ce Hamas. Saboda haka yanzu matsalar ta ɗaya ne a duniya, su ne waɗannan Hamas ɗin, kuma su ne kuma za su ga bayansu. Wannan alamu ya nuna haka, saboda Allah ya riga ya gama magana cewa da yawa nawa nawa ne ƙaramar ƙungiya ta zama alaƙaƙai wa wata babbar runduna, kuma daga ƙarshe ta yi nasara a kanta. Ba ko shakka babu, wannan rikicin da kake gani na Gabas Tsakiya, su 'yan Shi'a matsalan baƙin aƙidansu, su kuma Ahlus Sunna baƙin munafinci. Kaga yanzu Yahudawa ba sa tsoron Saudiya, ba sa tsoron duk wa'innan taron gamayyar Larabawa nan, ba sa tsoron su, sun gama cin su da yaƙi. Dan hasali abin da zai baka mamaki shine yanzu fa yanke alaƙan shigan abinci a yankin Gaza ya sa mutane mutuwa da yunwa. Aka samu tarayyar musulmi a wanda suke musulmi da wanda ba musulmi daga ƙasashen Tunisia da nan Libya, motoci suka yi lodi kayan abinci, wanda a satin nan aka yi wannan, duka bai wuce kwana 2 zuwa 3 ba.
Sun nufi hanya da za su je su shiga garin Rafa don su kai wa 'yan uwansu abinci. Isra'ila ta ce kar a bar su shiga. Aka hana ƙasan Egypt, wanda da kake ganin ta musulmi, aka ce ta hana su shiga. Kai taimako wannan na abinci ya gagara, bare na makaman da za su kare kansu. Kai ko wace irin duk musulmin da yake da kishin addini a wannan rayuwar, ai Allah ya jarabce shi. Duka yanzu ƙasashenmu na musulmi da suke nan da su duka ba fa abin da suke sai Allah wadai. Me za su yi a rana ɗaya? Yanzu fa an je fa, ka duba bidiyo da ke yawo a social media, bidiyon bayi da kan gani. Mutane ne sun fi 100, sun fi 200 zuwa.